Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 25 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekarar 2023 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ma'aikatan lafiya 4,000 da ke ƙasar sun yi kaɗan. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Ali Pate ce ta bayyana hakan ga manema labarai. Ta ce ta yi bayanin akan cewa akalla ma'aikatan lafiya 4,000 da ke Najeriya sun yi kaɗan a ƙasar. A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ta karɓi roƙon ƙungiyar Izala ta ƙasa kan neman naɗa ɗan gidan Gero Argungu a matsayin mahaifinsa. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ne ya naɗa Hussaini Abubakar Giro Argungu a matsayin mamba a hukumar alhazai ta jihar Kebbi. Wannan naɗin na zuwa ne bayan da shugaban Izala da muƙarrabansa suka je jihar Kebbi domin ta'aziyyar rasuwar Malam Gero Argungu a ranar. Kotun karɓar sauraron ƙararrakin zaɓe da ke zamanta a jihar Filato ta ƙwace kujerar sanatan jam'iyyar PDP Napoleon Bali da ke wakiltar Filato ta Kudu a jihar. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Litinin, inda ta bayyana Simon Bako Lalong a matsayin na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya samu nasara. A nan kuma wasu da ake zargi ɓata gari ne sun sanya wa wasu a wasu motocin dakon shinkafa uku a jihar Kwara. Kamar yadda wani faifan bidiyo yake karaɗe shafukan sada zumunta, an hangi da yawa daga cikin matasan suna ɗiban shinkafa a motocin har guda uku, inda suka hau kan motocin tare da jefowa wasu daga cikin mutane buhunhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 10 a yammacin ranar Juma'a. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun hallaka mutane 11 a wani hari da suka kai a ƙauyen Kwalbe da ke ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. 'Yan ta'addan sun kai harin ne a daren ranar Lahadi, inda harin ya sanadiyar hallaka mutane da dama tare da haifar da asarar dukiyoyinsu. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin editan da ta su Abubakar Murtala Ibrahim ya haya Bala Fage sa da ku. Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.